الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu a wannan masallaci ta kafar yada bayanai, muna muku barka da zuwa. Wannan karatun yana zuwa ne a masallacin wato koyarwa na gwamnatin tarayya da ke jihar Gombe, kuma muna cikin Suratul Araf. Yau 5 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin Suratul Araf. Kafin mu ci gaba, muna son mu miƙa ta'aziyya wa shi Malam Abdul Wahab, wanda iyalin shi Allah ya mata rasuwa a jiya ne, yau ne aka yi mata sallah ba. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mata, shi kuma Allah ya ba shi haƙurin juriya, domin rasuwar iyali ba ƙaramin wani gibi ba ne wanda yake a cikin zuciyar wato ɗan adam. Ita mace kamar ita ce matattara na mai gida. Iyaye wani lokacin za ka ga an raba gida da su saboda ko wadata, ka girma ka yi aure, kana gidanka, sai dai ka zo ziyara. Amma ita mata duk inda ka zagaya ka zagayo, to wurinta ake komawa. Saboda haka shakuwar ba ta wasa ba ne. Muna roƙon Allah ba shi haƙuri, Allah kuma ya gafarta mata. Da dukkan sauran waɗanda Allah ya musu rasuwa, Ubangiji Allah ya gafarta musu. To, muna cikin Suratu Araf kamar yadda muka ambata, muna kan aya ne ko kuma za mu ɗora ne akan aya ta 101. Mun gama da aya ta wato 100 daidai, wanda ta yi ta bayani akan haƙƙin ko kuma jan hankali akan waɗanda suke mulki, su tuna gadon mulki suka yi, wato ka ci gado ne na wani mutumin da ya tafi. To sai ka kalli wanda ya gabace ka a cikin mulki, irin alhairai da ya yi wanda ya ta samun yabo da kirari da addu'a a gurin talakawansa da ya mallaka ko ya mulka. To lallai ne ka ɗebo irin waɗannan sifofin su zamanto ka tattara su a kanka. Sannan sai ka kula da irin abun da ya zama ƙasƙanci ne ga mai mulkin da ya gabace ka, ko ya kai shi ga ɗauri, ko ya kai shi ga hukuncin ɗaurin rai da rai, ko ya kai shi ga ya ci amanar dukiyar mutane, ya kuma ƙare bai da ƙima, bai da mutunci, ya yi sauka ta ƙasƙanci, saukar wulaƙanci. Bayan ya sauka an tuhume shi, an same shi da laifuffuka iri daban-daban na coge da zare da za'ida, an kai shi an ɗaure shi, ko kuma ma an masa hukuncin kisa. To wannan abun, in ji Ubangiji, ya ishe ka ka shirya. Ita ce ayar da ta gabata, awalam yahdi lil ladina yarisuna al-ard. Kuma akan wannan gaba da za mu rufe magana akan wannan ayar, muna son mu sake tunatar da gwamnatoci a ko'ina suke wadda suke killace mutane a cikin gidaje. Lallai ne su kula da haƙƙin talakawansu. Lahira dai ba a mata siyasa, kuma lahira ba a mata dodorido, kuma lahira babu mai raka ka. Wato kai kaɗai za ka shiga kamar yadda kai kaɗai ka fito ka shigo duniya, kuma haka za a raka ka, kuma kai kaɗai za ka tashi. In wasu sun yaudare ka, Kan mulki sun sa ka kayi abin da ba daidai ba, to ranar bisne ka ko ranar amsa tambayoyinka babu ɗaya wanda zai taimake ka. In kana shugaban ƙasa ne, ministocinka ba mai taimakonka a lahira. In kana gwamna ne, kwamishinoninka ba mai taimakonka akan a lahira. Kuna ɓata mana lokaci wannan. Kwamishinoninka babu wanda zai taimake ka, babu kuma wanda zai amsa maka tambaya, ko da tare da shi kuka haɗu kuka yi magudi. So muna kira kamar yadda muka sha tunatarwa, a yi dukkan abu mai yiwuwa na a taimaka ma bayin Allah da suke cikin wani hali. Dukkan mai yiwuwa ma muke magana, dukkan abun da zai yiwu a yi musu saboda a taimaka musu. Domin wannan annobar babu shakka annoba ce wadda ta zo da wani irin hali. Kada ka ɗauka gwamna sai ka wadatu, sai kana da wadata, abin da yake da shi da shi za a yi amfani. Allah kuma ya san iyawarka, ya san kuma ha'incinka, ya san gaskiyarka, ya san rashin gaskiyarka, ya san duk abin da kai duka ya sani. Amma muna jin tsoro, muna jin tsoro ƙwarai da gaske. Wato na a ce an killace ɗan adam ba a ba shi ɗan taimakon da ya kamata wanda kai iya ƙarfinka za ka yi. Domin ko a gidan fursuna in an tsare mutum dole a nema masa abinci, saboda Allah bai yadda a horar da mutum da yunwa ba. Shi yasa ya hana yaro kankani yin azumi, dan ba zai iya ɗauka. Kai ba ma wai a nan duniya ba, ko a cikin jahannama Allah ya tsare ɗan adam ya ce akwai abinci, ko da dai abincin la yusmin wa la yughni min ju. Amma ko a jahannama sai da Allah ya ce akwai abinci. Lahum sharabun, suna da abin sha, min hamimin, na tafashashen ruwa, dole sai da aka ba su. Kuma suna da ta'amin, laysa lahum ta'amun illa min dari, ba su da wani abinci, suna da abinci sai dai abincin na kaya ne. Amma dai ko a jahannama Allah bai tsare mutane bai bar su haka, wallahi sai dai nema musu abinci, ko da ko abincin ba shi da daɗi kuma ba zai wadatar da su. Saboda ɗan adam yana da wani abu, to shi yasa muke jiye ma muna jin tausayin gwamnati kuma muna tsorata mata. Mun san halin da ake ciki na babu, amma dai tun da aka fara killace mutane wani hoɓɓasa na wanda za a ce gashi gashi har yanzu ba mu ji shi ba, na waɗanda suke ba su da abinci. Hasali ma ni na ji kamar a labarai an ce gwamnan wata jiha abin da abincin da gwamnatin tarayya ta tura masa ya ce zai mayar saboda shinkafa ce lalatacciya. Kaga kenan an ajiye ta ta daɗe har ta fita daga hayyacinta. Wani tun da can ba ma wannan annobar, me yasa ba za a raba mutane ba? Sai na Umar yana ɗaukan buhu, yana shugaban ƙasa, yana ɗaukan buhu na alkama a gadon bayansa yana kaiwa matar da ta rasa abinci a gidanta, yana shugaban ƙasa. Inda wancan gwamna yana complain cewa shinkafar da aka kai musu ta lalace, ni na ji a rediyo, watakila wasu ma sun ji, cewa zai mayar da ita, akwai yiwuwar ya mayar da ita saboda ta lalace. To mu wanda ta lalace ma gwamnatin tarayya ba na jin ta turo mana anan. Ta turo ko? To idan ta turo, in dai har ya tabbata an turo, to ya kamata a ce an raba wa mutane. Ba mu san me za a yi da ita ba. Ni ban ma san cewa an turo ba. Saboda haka in har an turo ya kamata a tallafa wa mutane. Dan wallahi hadisin da yake ban tsoro shine hadisin matar da ta tsare kuliya bata sake ta ta ci abinci ba, bata barta ta nema da kanta ta ci daga ƙwarin ƙasa ba, bata shayar da ita ba har ta mutu. Manzon Allah ya ce wannan mata hiya finnar, tana cikin wuta. Don haka gwamnati tana da zaɓi, ga kuma hadisin mai kare wanda Allah ya gafarta ma karuwar Bani Isra'ila saboda ta shayar da kare ishirwa da yake ji, ishirwa ta shayar da shi ruwa, wannan yasa Allah ya yafe mata. Gwamnati tana da zaɓi, ko ta ɗauki hadisin mai kuliya Ko kuma ta ɗauki hadisin mai kare. Hadisin mai kare rahama ce da tausayi da taimakon mutumin da ya gaza a halin da ya samu kansa da kuma koyaya. Domin ruwaya ta ce wannan matar da ta zo bakin rijiyar ta sha ruwan, amma karen yana gaigayar ƙasa saboda ishirwa. A cikin talakawan ƙasar nan akwai wanda ya kai ya gaigayi ƙasa. Shi sa ma Qur'ani ya ce au it'amun fi yawmin zi masghaba, da ya magana akan wani ta falaqta hamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Miskinan za matraba shine wanda ya kai ya gaigayi ƙasa. Wasu malamai kuma suka ce saboda talauci komai ya kulle shi, daurin has, ba zai iya ma fita ya je wani aiki ba saboda halin da yake ciki. Irin wannan in ka ciyar da su, Allah Tabaraka wa ta'ala saboda jin daɗin kaciyarsa zai yaye ma komai. Kai ni wallahi ma ina ganin da gwamnatoci za su ɗauki nauyin ciyar da mutane na sati guda, su ce duk talakawan nan kowa ya ci abinci ya ƙoshi, ya ɗaga hannu ya gaya ma Allah ya kwadanye annobar nan, za a ɗebe ta saboda farin cikin da Ubangiji yake. Ai ciyarwa na masu abin nan ne, na bayin Allah ne, abrar. Innal abrara, Ubangiji ya nuna cewa su ne wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina. Saboda haka duk abin da ake faɗa akan gwamnatoci, talaka yana da wani haƙƙi kusan guda 12. Haƙƙinsa na farko shine haƙƙul haya, yana da haƙƙin ya rayu, ba kashe shi za a yi ba. Yana da haƙƙin ya rayu a inda yake a ƙarƙashin gwamnati. Kuma haƙƙin rayuwa malamai sun ce haddasa ma masa lafiya, in bai da lafiya a kai shi asibiti, a tanada masa asibiti, domin shi ne ɗaya daga cikin haƙƙul haya. In ya gaza babu abinci, babu yadda za a yi, gwamnati tana da abinci ta bashi, ya rasa yadda zai yi. Saboda Sayyidina Umar ya yi wannan, kai ya ma toya masa da kansa, kai ba ma ɗan adam ba fa, Sayyidina Umar a gwamnatinsa sai da ya kai matsayin da ya sa an toya masa ya zo ya zuba ta a gidan tururuwa. Aka tambaye shi ko me yasa, ya ce tana da haƙƙin ta ci, tana da haƙƙin kuma ta bari. Saboda haka muna kira su kalli wannan, duk gwamnatoci a jihohinsu su ɗauki waɗannan matakan, domin watakila ta hanyar su kaɗai da faranta ma talakawansu, wallahi Allah zai iya zai ɗebe wannan annobar. Ai mai mulki kam dama in dai ya adalci shi ya fi cancantar yayi addu'a ma kowa, tunda ai manzo Allah ya faɗa, shugaba adali wanda zai taimaki talakawansa in ya ɗaga hannu ya addu'a shi kaɗai ya isa, wallahi shi kaɗai ya isa. Don haka mu talaka yana da haƙƙul karama a shari'a, cewa gwamnati talakanta yana da haƙƙin ta masa karamci, shine ta mutunta shi, banda himaya, haƙƙul hayat, wato shine ta karamta shi, ta mutunta shi, kada a wulaƙanta shi, kada a taka shi, a tsaya a kansa, ba a yin wannan. Yana da haƙƙul karama, mutum ne da ya cancanci a yi masa karamci, a yi masa mutunci, a girmama shi. Na uku suka ce yana da haƙƙul hurriya, in dai bai taka doka ba to yana da ‘yancin ya rayu. Duk talaka a ƙarƙashin gwamnati in dai bai taka doka ba yana da hurriyar ya yi walwala. Amma idan larura ta zo babu yadda za a yi, wannan larura ce take hana wasu abubuwa, amma yana da haƙƙin hurriya, shine ya zamanto ‘yantacce, ba bawa wanda ake ɗaure shi a sarrafa shi yadda aka ga dama ba, in dai bai taka doka ba. Na huɗu ko suka ce yana da haƙƙun ta'alim, wani haƙƙi ne gwamnati ta ilmantar da shi kuma ta ilmantar da 'ya'yansa, ta ilmantar da shi akan abin da ya zama wajibi a ilmantar da shi, wato kenan haƙƙun ta'alim, talaka yana da wannan haƙƙin. Na biyar suka ce akwai haƙƙun tamalluk, shine haƙƙin mallaka. Yana da dama in yi aiki a biya shi, yana da dama in yi sana'a ya samu kuɗi, ba dama kuɗinsa su zama kuɗin gwamnati ne. A'a, wannan tamalluk, yana da haƙƙin mallaka. In yi noma a gonarsa kayansa ne, gwamnati ba za ta ƙwace ba. Yana da haƙƙin mallaka, yana da haƙƙin ya rayu, yana da haƙƙin gida, yana da haƙƙin waɗannan, duk talaka yana da su.
Na shida suka ce akwai haƙƙul amal, wato yana da haƙƙin yayi aiki. Ko dai in gwamnati ta aiki za ta ɗauki ma'aikata, yana da haƙƙin ya nema in ya cancanta a bashi. In bai cancanta ba, a gaya masa bai cancanta ba. Saboda a gwamnatin Sayyidina Umar, a ministrori daban-daban, ministry da yake da su iri daban-daban, sai wanda ya cancanta ake bashi aiki, wanda bai cancanta ba za a bashi ba, sai dai a nema masa wani abin da zai yi ko a bashi shawarar wani abin da zai yi. Da haka yana da haƙƙin yin aiki. Suka ce na takwas, talaka a ƙarƙashin gwamnati yana da haƙƙun raha, haƙƙin hutu. Ko gwamnati ne ta ɗauke shi aiki, ya kamata rinka bashi hutu, domin ba zai zama inji ba. Kullum ya kamata ya zama wato kana kan aiki, a'a, kana da haƙƙin a baka hutu, haƙƙun raha. Wannan akwai shi a cikin musulunci. Ko aikin gwamnati a musulunci kake, sai an baka haƙƙin hutu. Ba dole ne kullum sai a jibga maka aiki ba. Sannan na takwas suka ce akwai haƙƙun daman, shi ne duk wani abu da aka yarjejeniya akan aikin da za ka yi ma gwamnati, idan ba ta da kuɗi a lokacin ka yi aikin kuma, to haƙƙi ne ta yi daman, shi ne ta biya wannan harajin bashin. Kana da wannan haƙƙin, ba za a cinye maka shi ba. Sannan haƙƙun siha, shi ne na haƙƙun samun lafiya. Sannan na 10 suka ce haƙƙul adala, haƙƙin kuma a yi maka adalci, kana da wannan haƙƙin. Sannan na 11 haƙƙul himaya, gwamnati kuma dole ta maka kariya daga duk wanda zai cutar da kai, dukiyarka zai cuta ko jininka zai zubar ko ta'addanci zai akan ka, kana da haƙƙul himaya akan gwamnati ta tsare ka, shine ta tsare ma jini, ta tsare ma rai, ta tsare maka hankali, ta tsare maka dukiyarka. Wannan haƙƙi ne akan gwamnati. Ita kuma na 12 aka ce ita kanta hukumar tana da haƙƙi na kai mata da'a duk cikin abin da ta ce ka yi, matuƙar bai saba ma Allah. Wannan ita kuma haƙƙinta ne. So kaga waɗannan abubuwa duk waɗanda aka ce su zauna kuma suka zauna, to a kalle su. Muna kira daga gwamnati lalle ne ta sani waɗannan al'amura ne manya, kuma wallahi dan ƙaunar ta yasa muke tunatar da ita domin ta sauke wajibi, don in ba a yi ba ma lahira Allah yana nan zai yi. To shi yasa gara mu gaya musu tun da wuri su sani, don ba mu da inda za mu same su, amma na san wannan kafar za ta iya kai musu. Saboda haka abin da yake na abin nan ne ba za a abin nan ɗin mutane ba, ko kwano ɗaya ne, ko kwano ɗaya ne, ka san dai ciwon ka taimaka, akwai wani wajibi da ka sauke, amma kar ya zamanto salin alim. Muna gani, mu muna gani, don mu inda muke shiga su ba sa iya shiga, kuma mu abin da yake zuwa gaban mu baya iya zuwa gaban su. Saboda haka muna ganin yadda al'umma suke a takure, akwai buƙatar a taimaka musu. Wala Allah wannan taimakon zai sa Allah ya ji tausayin mutane. Dama ai ko irhamu man fil ardi ne ko yarhamukum man fis sama, ku ji tausayin na ƙasa da ku ku manyan, shi kuma Allah da yake sama da ku sai ya ji tausayin ku, zai ɗebe muku wannan al'amarin, duk wannan damuwar. Arrahimuna yarhamukumur Rahman, masu tausayi Allah zai ji tausayin su. Saboda haka a ji tausayin talakawan nan, ayi abin da duk ya kamata yi. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu ɗora akan tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها. ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Na'am.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce tilkal qura, waccar alƙaryar. Ai Allah ya ba da labarin masu mulki kala kala. Iya ce kuma waɗanda suka gaje su su kwakwafi kyawawan halin waɗancan, su nesanci munanan halayen waɗancan saboda abin da ya samu waɗancan. Sai Allah ya ce waccar alƙaryar da kake jin labarinta, waccar jihar ko waccar ƙasar ko waccar garin ko waccar al'ummar da muka baka labari, Naqussu alayka min anba'iha. Allah ya ce muna kassaso labarin ta muna baka domin ya zamanto mai wa'azi. Walaqad ja'at rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce hakika manzanninsu sun je musu da hujjoji mabayyana. Fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl. Sai kuma ya zamanto ba su kasance sun yi imani ba da abin da suka ƙaryata tun kafin wannan lokacin. Kazalika yatba'u Allahu, haka Allah yake rufi ala qulubil kafirina, a bisa zukatan waɗanda suka kafirta. Maganar rufi ta sake dawowa a cikin wannan aya, kuma yana daga cikin abin da muka kafa hujja da ayar a lokacin da muke ba da sabuban da suke sa Allah ya rufe zuciya na ɗan adam, ya zamanto alheri baya shigan mata, tausayi baya shigan mata, adalci baya shigan mata, sai zalunci da babakere da haɗama sai su shiga su mamaye ta. Lamma qassa ta'ala ala nabiyyihi, lokacin da Allah ya ba da labari maɗaukaki akan annabinsa sallallahu alaihi wasallama, ya bashi labari khabara qaumi Nuhin, labarin mutanen annabi Nuh. Don a farko suratul Araf, farko kissarsa muka fara yi kafin mu zo qaumu Hudin, mutanen Hud, sannan labarin qaumu Salih, mutanen Salih, sannan labarin qaumu Lut, mutanen Lut, sannan labarin qaumu Shu'aib, mutanen annabi Shu'aib. Malai ce lokacin da Allah ya ba mu annabinsa wannan labarin waɗannan mutanen, wa ma kana min ihlakihi alkafirina, da abin da Allah ya kasance na daga halakar da kafirai da yayi, wa in ja'il mu'minina, da tseratar da muminai da yayi, wa annahu ta'ala, si Allah maɗaukaki, a azara ilaihim, wato kamar ya yanke uzuri ne yanzu. Da ai dama ya ɗauko labarin can ne ya baka, ya ɗauko labarin wancan ya baka, ya ɗauko labarin mai mulkin can ya baka, ya ɗauko yadda aka ƙare da shi, ga yadda ya zama, ga yadda komai ya faru. Ai kamar an yanke maka uzuri, kamar an yanke ma uzuri. A azara ilaihim, Allah sai yanke uzuri ga mutane, bi an bayyana lahumul haqq, saboda Allah ya bayyana gaskiya. Kuma duk wanda ya saurare mu mai mulki a baya da abubuwan da misalan da muka kawo, ai kamar an yanke masa uzuri, ko ya adalci ya fita lafiya, ko kuma kada ya adalci ya gama da irin abin da waɗancan munanan suka gama. Duk wani mai mulki a yanzu ya san abin da ‘yan uwansa suka yi, EFCC suka kama su, aka je aka kulle. Duk wani mai mulki ya san abin da ‘yan uwansa suka yi na kama karya, wadda wasu su an yanke musu hukuncin kisa, wasu ma an rataye su, wasu an musu ba daɗi, wasu suna nan yanzu rayuwa ta zama abin da ta zama, wasu har yanzu ana nan a kotu da su ana jiran a yanke musu hukunci. Ai wannan duka Allah ya bayyana. Azar, Allah ya yanke uzuri. Saboda me? Bi an bayyana lahumul haq, domin Allah ya bayyana musu gaskiya, bil hujaji, da hujjoji, ala alsinatir rusul, a bisa harshen manzanni, salawatullahi alaihim ajma'in, tsira da amincin Allah su tabbata ga waɗannan manzanni. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, bayan yayi bayanin duk komai da ya faru da su, domin an ba mu labarin mutanen Nuhu, ai ruwa ne ya halakar da su. An ba mu labarin mutanen Shu'aib, ai ruwa ne, abin nan wato tsawa ce ta kashe su. An ba mu labarin qaumu Hudin, Adawa, iska ce ta halakar da su. An kuma ba mu labarin wato mutanen Lut, wadda kifar da garin aka yi. Duk waɗannan Allah ya ba da labarinsu, kuma dukkansu da masu mulki aka yi waɗannan abubuwa, suka yi ta gwagwarmaya da annabawan, suka ƙi yadda har Allah ya kai su ga wannan mataki na halakaswa. To Allah ya ce tilkal qura, qala ta'ala, sai Allah ya ce tilkal qura, waɗancan alƙariyu, naqussu alayka ya Muhammad, muna ba su labarin ka, muna ba su labari akan ka ya Muhammad, min anba'iha, na daga labarbarunta, ay min akhbariha, daga labarbarunta. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji waɗanda suke mabayyana, bil hujaji ala sidqihim, annabawan sun zo da hujja da dalilai akan cewa su ‘yan aika ne daga wajen Allah.
Kuma sai da Allah ya ba su hujjojin da za a gansu a tabbatar da gaskiyarsu. Annabawan duk haka Allah ya musu. Annabawan ba a bar su haka kawai ba, sai da aka ba su hujja wanda in sun yi bayani gaskiyarsu za ta bayyana, in sun karanta saƙonnin Allah gaskiyarsu za ta bayyana. Saboda haka an ba su hujjoji da dalilai ala sidiqihim, a bisa gaskiyarsu, fi ma akhbaruhum bihi, cikin abin da duk annabawan nan suka ba wa mutanen nan labari ya tabbata. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar yana cewa: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance muna yin azaba ba akan wata alƙariya ko akan wasu mutane har sai mun aika da manzo ya kafa hujja a kansu. Saboda haka shi yasa a yanzu da talaka da mai mulki da mai kuɗi da kowaye, babu wanda Allah bai tura masa manzo ba. Kowa Allah ya tura masa manzo. Duk abin da muke yi na rashin gaskiya ba wanda ba mu sani ba, kowa ya sani. Wanda zai yi zina, wala ya san zina ba ta da kyau. Wanda zai sha giya ya san zina, ya san shan giya ba da kyau. Wanda zai ci naman wani ya sani ba kyau. Wanda zai ha'inci wasu mutane ya danne musu haƙoƙi ya sani cewa ba kyau. Saboda kaga kenan, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Kai, banda ma wannan alqur'ani, banda ma manzannin, banda ma malaman da suke wa'azi, banda ma komai, akwai wani abu da Allah ya rataya a jikin ɗan adam, in zai yi sabo sai wannan abun ya gaya masa ba daidai ba ne. Shine hankali. Hankali da Allah ya sa ma ɗan adam. Yanzu idan ka zo zaka cuci wani, sai hankali, duk yadda ka nuna ƙarfi akan cutar, sai hankali yana gaya maka abin da kake ba daidai ba ne. Wannan shi yasa zaka ga mai laifi yana waiwaye, saboda ya san abin da yake ba daidai ba ne, domin yana tsammanin bai son wani ya gan shi. So wannan hankalin da yake sa shi yana waiwayawa ya duba ba kowa, to shi hankalin hujja ne akan sa, saboda abin da zai ya san ba kyau. Domin abin da zaka yi shi da kyau, baka tunanin wani ya ganka, baka tunanin wani ya kama ka. Duk abin da zaka yi mai kyau, hankali ya riga ya tabbatar maka kuma ya samu nutsuwa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama da ɗan adam, ya ce ba zan yi musu azaba ba har sai na aika musu da manzanni. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa a wata ayar yana cewa: zalika min anba'il qura. Wannan yana daga cikin labarbarun alƙaryu iri daban-daban. Naqussuhu alaika, wanda muke ba da labarin su a kanka, wanda muke ba da labarin su a kanka. Minha, Ubangiji ya ce daga cikin alƙaryun, qa'imun, akwai waɗanda suke wallahi a tsaye Allah ya halakar da su a tsaye. Wa minhum qa'imun wa hasid, akwai waɗanda suke girbe su aka suna tsayin, Allah ya ce a girbe su sai a halaka su. Duk wannan nau'in azabar Allah ya yi a duniya, kuma a wannan duniyar da muke rayuwa a nan Allah ya yi ta, ba wai a wata duniyar ba ne. Su mutanen Lutu da aka ɗaga su aka kifar da su, kaga su kan ai wato abin nan nitsar da su muka yi aka rufe su, wa amtarna alaihim. Amma akwai waɗanda Allah ya ce tsawa muka turo a yi a garin, fa asbahu fi diyarihim jasimin, suka zamanto a durƙushe suke. Kaga waɗannan hasid, girbe su aka yi, suna tsaye su aka girbe su suka durƙusa, a haka aka halakar da su. Akwai waɗanda kuma adawa su wato suna tsaye aka yayyanke su, aka mai da su kamar guntayen dubino. Fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Haka muka yi musu. Kai ka san tsawar mala'ika ta fi ƙarfin corona wallahi. Kai ka san Allah ya ɗaga gari ya kifar da shi, ya ruwa da yumbun bala'in wuta a filastarsa, ka san ya fi ƙarfin corona. Amma fa abin da ya jawo ma waɗancan mutanen shine zunubi. Kuma yanzu ba a Ludu, amma akan Ludu aka yi ma waɗancan labarin, aka yi musu haka. Kuma yanzu kamar mutanen Shu'aibu da aka ce an halaka su da wannan akan kwanan au auful mikyal wal mizana, ba a toye kwanan. Mutanen Nuhu saboda kafircin su ne aka musu haka. Mutanen Adawa su ma saboda kafircin su aka musu haka. Duk zunubi ne ya jawo musu. Shi yasa Ubangiji ya ce Wannan labarbarun da muke baka, mutane su koma su kalli baya. A yanzu mu abin da ya hana ma Allah ya halaka mu saboda addu'ar annabi ne. Annabi ya yi addu'a ya ce kar a halaka mu, sai Allah ya ce ya karɓa, ba zai halakar da mu ba, kowa kuma za a jira shi da zunubinsa, amma time to time fa zai rinka turo bala'i. Shine ma'anar zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Zan rinka turo da bala'i iri daban-daban saboda abin da mutane suka aikata da hannayensu. Duk da wannan bala'in da na yi na turo wa mutane, Allah ya ce wa ya'fu an kathir. Allah yana afuwa ne akan mafi yawa, yana yin afuwa akan mafi yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana yafewa akan abubuwa da yawa da muka. Domin a wata ayar cewa yayi, da fa zan kama su da abin da suke aikatawa na muni, walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da zan kama su da irin zaluncin su da suke aikatawa, kowane laifi ɗaya bayan ɗaya ne tabi ina kama su bana yafiya, wallahi ma taraka alaiha min dabba, da ba zan bar wani a bayan ƙasa ya tafiya ba, kowa Allah zai durƙusar da shi. Yanzu ka samu an aiko annoba ta nuna wa mutane kowa ya tsaya. To inda da ne kafin addu'ar annabi, wallahi in zunubanmu ne kai haka Allah halakar da mu zai, sai dai kawai a same mu cikin ƙasa a cikin azaba. Ba za ma a ba ku daman yanzu ku samu daman tuban ba. Amma yanzu ai rahama ce ma da Allah ya turo. Shi yasa daga cikin hikimar aiko da bala'i akwai wasu abubuwa kamar guda huɗu. Malamai suka ce in Allah ya turo bala'i akwai hikima a ciki. Abu na farko dai saboda mutane su tuba daga laifinsu, kaga sun samu rahama. Abu na biyu kuma ya gane haƙurin masu haƙuri, su waye za su yi haƙuri da abin da duk Allah ya ɗora musu, ba 'yan kuka da ihu da kaza da kaza ba ko kaɗan. Sannan Allah yana turo bala'i don mutane su gyara gaba, kuma don ya karɓi shahadar masu shahada a cikin bala'i har yanzu kuma. Waɗannan abubuwa guda huɗu Allah yake turo bala'i don su. Yanzu kaga wasu sun mutu cikin annobar, muminai waɗanda suka ta'allaka wannan abun daga Allah ne sun yi haƙuri kuma haka suka mutu cikin garuruwansu. Manzo Allah ya ce Allah zai karɓi shahadarsu. Masu imani ko ganin wannan ya kai cewa kowa ya tsaya ya san abin da zai. Kuma akan wannan gabar nake son in gaya wa mutane cewa kukan da mutane suke fa ya fi komawansu ga Allah, ya kamata su san haka. Komawan da ake, kukan da ake yi akan abin da yake faruwa ya fi tuba da ake zuwa wajen Allah. Domin duk inda aka tsaya maganar kenan, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ai kaza ya faru, ai mu kan yanzu mun shiga uku, ai tamu a'a. So madadin cewa ma an ce ka zauna a gida kar ka je, ai kamata ya ka rungumi Qur'ani, ka rungumi istighfari, ka rungumi sallar nafila, ka rungumi yin salati ma annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka ɗauki matakin addu'o'i, ka ji cewa yanzu laifinka ne yasa aka kille ka a cikin gida ba ka iya tasarrufin komai. Ka ji wannan sai ka ce na tuba na koma ga Allah, ka rungumi aikin nafila. To babbar matsalar sai ka samu matasa kowa ya kunna wayarsa yana games, yana wasu abubuwa, yana tsokanar Ubangiji, yana ta faɗan abin da ba su kenan ba. Wani kuma in ya kunna wayarsa sai ya rubuta ƙarya, sai ya posting, sai ya tura duniya. Kaga kenan nadamar da ake son mutane ma su yi, li yuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'una, ko dan za su dawo gare mu, su ɗin ma har yanzu ya sa wasu mutane ƙara shiga daji suke. To kuma akan wannan musifar kuma har yanzu da gwamnati za ta cire wani abu ta ba da ta ce a raba kamar yadda muka kira ɗazu, to ka ga musifar wasu kuma za ta taso a gurin wasu azzaluman, su kuma a lokacin za su zo matansu za su ba ma, saboda su 'yan siyasa ne, don haka 'yan jam'iyyarsu za su ba wa, 'yan mazaɓarsu za su ba ma. Kuma wani sai ya azurta mutane 30 waɗanda ba su da haƙƙin a azurta su, don ba ciyarwa suke ba, ciyar da su ake. Sai ya je ya azurta mutane sama da 30, kila daga ɓangaren matarsa ko daga ɓangaren wani wanda yake hulɗa da shi, yana da wadata, sai a ɗabi kayan abincin a kai masa. Zaka ga azzalumai waɗanda suke azzalumai ne an wakilta su akan abun, za ga irin abun da za su su kuma har yanzu kenan kaga wato ba a koma izuwa ga ba, izuwa ga Allah. Laifinka na biyu kenan. Saboda haka a komawar ga Allah ma ta gagara.
Yayin da aka kawo abin da za a taimaki waɗanda suka gaza, to za ka gani kuma gwamnatin ta fitar da abin ta danka. Ka ji irin waɗannan koke-koken da na faɗa, za ka samu azzalumai, wani da ƙatuwar riga za ka gan shi da zanna bukar, amma wallahi azzalumi ne. Zai ɗiba, kai wani ma zai iya ɗiban wannan abincin, billahi lazi ya haɗa baki da wani a kasuwa ya saya, saboda azzalumi ne. To wannan har yaushe? Wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Haka muke jibintar azzalumi da azzalumi. To haka zaka gani. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa zaluncin al'umma ne yasa waɗannan abubuwa suke faruwa. Allah ce mun baka labari min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Da muka halakar da su, wa ma zalamnahum, Allah ya ce mun ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum, sai dai sun zalunci kansu da kansu. A wannan din yanzu idan ba mu sa'a ba, Allah ya taimake mu, sai a siyasantar da wannan ciwon, sai ya zama harkar neman kuɗi. Sai a siyasantar, kaga an sake kuɗi amma ka rasa ina suka shiga. Ka ji an ce an sake kuɗi da yawa don a yi kaza akan corona, amma wallahi sai ka rasa ina kuɗin suka shiga, sai ka rasa kuma me aka yi, ka rasa. Duk irin waɗannan zalunce-zaluncen su Allah yake tattarawa ya mayar da al'umma ta shiga cikin wani hali. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu ba mu zalunce su ba, walakin zalamu anfusahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fama kanu liyu'minu, ba su fa kasance suna yin imani ba. Kaga kafiran nan, duk kissan nan da Allah ya bayar da irin bala'in da aka musu, wala ba su zamanto sun yi imani ba. To mu din ma a yanzu a hakan din ake, a hakan din ake. Ina ga mutumin da za a bashi wannan abun dan ya ceto rayukan mutane, ya yi gaba da su, yana kallo kuma wasu suna azabtuwa. Wa ma kanu li yu'minu, ai su ma ba su da imanin ne. Da da imanin wallahi ba za a yi wannan ba. Alba'u ma ya ce fama kanu li yu'minu bima kazzabu, alba'u sababiyya, ay fama kanu li yu'minu bima ja'atkum bihi ar-rusul bisababi takzibihim bil haqq. Saboda sanadin sun ƙaryata gaskiya tun asali, ba su yarda da gaskiya ba. Shi yasa za ka ga mutane ba su yarda da gaskiya ba, don haka mutum yana iya cewa gaskiya ma ba ta ci, abin da take ci shine ƙarya ne. Ba su yarda ma da gaskiya ba, saboda ita kanta gaskiyar an ƙaryata ta, ba ta aiki. Wai yanzu abin da muka kai a irin wannan hali a ƙasa, wai mun kai halin da zaka ji ana cewa duk wanda yake yin gaskiya ba za ta kai shi ba, wai gaskiya ba za ta fitar da kai ba. Amma kaga an yarda cewa ƙarya za ta fitar da kai. Saboda haka mutane sun ƙaryata ma gaskiyar farkon, sun ƙaryata, sannan shi yasa abin ya zamanto haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika, hakanan, yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, Allah yake rufewa a bisa zukatan waɗanda suke kafirai. Sai Allah ya wata magana ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahad. Na'am.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma wajadna, ba mu same su ba, inji Allah, li aksarihim, mafi yawan masu mulkin nan, mafi yawan su, wallahi inji Allah ya ce ba mu same su ba min ahad, suna da alkawari. Mafi yawan su ba mu same su suna da alkawari ba. Ko dai alkawarin da kai yo tsakaninka da Allah na zaka bauta masa shi kadai, ba a same ka ka cika alkawarin bauta ma Allah ne shi kadai ba, saboda ka zo tsafe tsafe ma kake ta yi akan mulkinka. Ko kuma a'a, alkawarin da ka ɗauka wa mutane a irin wannan zamanin, ai alkawari ake yi kafin ka hau shugabanci, agreement ake. Ma'ana agreement ɗin nan, ko ba mu zauna gani ga ka mun rubuta shi mun yi signing ba, a abubuwan da ka bayyana a manifest naka da abubuwan da kake faɗa a wuraren maganganunka da kafafen watsa labarai da 'yan kanzaginka da suke hawa Facebook su yi talle, dukkansu abin da suka shi ne alkawari. Za mu muku ruwan sha da yake kullum kasan kuma ba za su gyara ruwan ba, saboda shi in sun gyara ruwan nan kam 2000 ɗin da za ta sake zuwa ta nan gaba Da me za su yi kamfen? Ai babu, saboda haka ba za su gyara ba. Za mu gyara muku makaranta, to ba za su gyara ba, saboda in an gyara to wancan karon in an zo kuma me za a gaya wa mutane? Za mu muku kwalta kuma ba za a yi ba. Saboda haka shikenan, idan duk waɗannan abubuwa shine ake ta yi. Saboda haka Allah ya ce wala ban same su mafi yawansu suna cika alkawari ba. Kaji abin da Allah ya ba da shaida. Wa ma wajadna li aksarihim min ahad, ban same su ba mafi yawansu suna da alkawari, ba su da shi. Wa in wajadna, ai abin da ma na same su kuma suke faman yin sa, wannan kan ba kama hannun yaro suna yin su. Allah ya ce wa in wajadna aksarahum, mafi yawansu kuma abin da muka same su suna yi la fasiki na fasikanci suke. Za su nemi mata, za a sha giya, za a yi kiɗa, za a tara maroƙa, za a yi kiɗa, za a yi rawa, za a kwana ana fati, za a sha abin da za a sha, za a cuci talaka, za a kwashe dukiyarsa, za a yi duk abin da za a yi. Wa in wajadna aksarahum la fasiqin, mafi yawancin su inji Allah fasikai muka same su, ba su cika alkawarin su ba. Wannan shine abin da yake cewa alkaryoyin da suka gabata, waɗanda suka yi gwamnatoci tun kafin ku, irin gwamnatin Adawa, irin gwamnatin Samudawa, irin gwamnatin Samud da Saleh da Lut da wane ne da Shu'aib, ire-iren waɗannan mutane duk a cikin mulkin su an same su ba su da alkawari. Sannan mafi yawa in ji Allah abin da na same su shine fasikai. Fasikanci suke, a gina gurin rawa, a gina wurin zinace-zinace, a gina wurin shaye-shaye, a yi senior club, a yi wane ne wane ne, duk irin waɗannan su ne muka same su in ji Allah mafi yawan abin da suke kin. Walaqad wajadna, mala ya ce ai haƙiƙa mun same su aksarahum mafi yawan su fasiki na fasikai ne, khariji na an ta'ati wal imtisal. Mun same su sun fita daga yi mana Allah, daga yi ma Allah da'a. Mun fi same su sun fita ba sa sadar da alkawarin da aka ce su sadar da shi, sun ƙi. Wal ahadu allazi akhazahu, da alkawarin da su suka ɗauka ma kansu suka ce za su yi, da ma abin da aka halitta su na alkawarin Ubangiji a kansa na za su bauta ma Allah, wa fitrihum alaihi, da fitrar da Allah ya halicce su a kai ta su musulmai ne, mutanen kirki ne, bayan Allah Allah ya halicce su, duk wannan alkawuran sun canza, sun canza ɗabi'ar su ta zama ɗabi'ar fasikai ba ɗabi'ar salihai ba. Sun zama ɗabi'ar su ɗabi'ar azzalumai ba ɗabi'ar mutanen da suke taimakon wasu bayan Allah ba. Wa akhadha alaihim fi aslabi annahum rabbuhum, hatta alƙawarin da Ubangiji ya ɗauka nasu wanda suka ɗauka na Allah a cikin tsatson mahaifansu cewa Allah shine ubangijinsu mamallakinsu, Allah ya ce na same su ba su cika ba. Shine wa annahu la ilaha illa huwa, wannan alkawari ne cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. To shi ma wa aqarru zalika, sun tabbatar da haka a cikin mahaifar mahaifar uwarsu, amma bayan sun zo sun yi wannan abin sun warware. Wa shahidu ala anfusihim bihi, sun yi shaida a bisa karan kawunansu da wannan. Da haka za ka ga yanzu sai mutum ya zo kwanan nan an nuna wani gwamna wai yana hawaye, an tambaye shi ya ce wai yana jin yadda Allah zai tambaye shi waɗannan mutanen da aka kashe, kamar da gaske ba. Wallahi tallahi kai ka ce da gaske ne. To amma me yayi wajen kare waɗannan mutanen? Wani mataki ya ɗauka wajen kare su? Wa shahidu, da kansu suke shaida. Dan sai ka ji mutum an zaɓe mu saboda mu tsare amana, za ka ji mutum yana faɗa da kansa, saboda mu kare jinin, saboda mu kare dukiyoyinku, hakkin gwamnati ne ta kare dukiyoyinku, ta kare rayukanku, ta kare amanarku, ta kare mutuncinku. Za ka ji suna faɗa, gwamna da kansa zai iya faɗan irin wannan abu. Shahidu. Amma kuma babbar matsalar mala ce fa khalafu, sai suka saba, wa tarakuhu, suka zubar da alkawarin da suka yi, wara a zuhurihim, a bayan bayansu. Kai ka ce ba talakawa suke mallaka ba, kai ka ce ba ta hanyar talaka ya zo ya hau mulkin ba. Gaba ɗaya bai san tausayin talaka ba, gaba ɗaya bai san ya rangwanta masa ba, gaba ɗaya bai san ya saurari talaka ba. Amma lokacin da yake nema zai zo har masallaci, lokacin da yake nema zai je har gida. Ko yawa wasu ma ka ji ana makwabci da makwabci, neighbor to neighbor, duk ana yi, ko ba haka ba? Duk an yi waɗannan. Amma yanzu ina Tunda an riga an hau, wa khalafu, suka saba, wa taraku, suka zubar da alkawarin, suka bari, wara a zuhurihim, ta bayan bayan su. Haka abin yake tafiya. Wa abadu ma Allahi ghayrahu bila dalilin, kuma suka je suka kama bautar wani wanda ba Allah ba, suka haɗa Allah ɗin da wani suke bauta masa ba tare da dalili ba. Saboda haka mafi yawan sai ka same su a wajen bokaye. Yes, a wajen boka. Abadu ghairallah, sun bautata ma wani Allah, sun ma kafirce ma Ubangiji a wani lokaci, bila dalilin, babu dalili. Allah da ya baka mulki, yanzu kai ne zaka je wajen boka ka ce ya daure maka mulki? Allah ya ɗauki abin ya baka, malikal mulki tu'til mulka man tasha, yayi wannan ya ɗauka ya baka, amma kai kake ganin yanzu wani boka ne yake da tasiri? Bila dalilin wala hujja, babu dalili a na hankali, a shari'a babu dalili, la min aqlin wala shar'in. Abinda ake za ka gan shi babu hankali a ciki, babu shari'a, ba shari'a, babu hankali. Wani abin da masu mulki suke sai ga ba hankali a ciki. Shawara ce ba za su shawarci kowa ba, abin da ya zo musu kawai shi za su. Kana da malamai a gari, kana da manya a gari, kana da mutane a gari, ba za ka shawarci kowa ba, sai dai kawai ka zartar da hukuncin kanka kai kadai, ko wasu ma kuma ba su da abin da ma za su iya faɗa. Haka aka ɗauko su kawai aka zo aka ɗora su akan abin da aka ɗora su, shikenan sai suka ginu akan haka. Wai waɗannan su ne in ka zo kai magana idan su ce maka eh, fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Haka Fir'auna ma yi, ya tsoratar da mutanen sai ce kai zan tube ka ba in ba za ka bi ni ba, zan kwabe ka, ba na baka kwamishina ba, zan wallahi zan tube ka in ba za ka yi ba. Fastakhaffa, ya tsoratar da su, fa ata'uhu, shikenan sai kowa ya ce mun bi. To kusan haka tafiyar take a yanzu. Kawai duk abin da aka zo aka ce shikenan sai a bi, ba hankali, babu shari'a, babu kuma shawartar mutane. Wa fil fitrati salima, kai koda halitta kubutacciya, kubutacciyar halitta, ma'ana fitra wanda aka yi dan adam, in dai bai sha ƙwaya ba, in dai bai sha wani abu ba, hankalinsa yadda Allah ya yi shi haka, ko ba ilimi, in ya kalli abin da wasu masu mulki suke sai ya ce ba daidai ba ne, ko ba ilimi wallahi. Saboda wasu abun da suke babu hankali ba ko shi yasa malai ya ce ko fitira tsarkakekkiya, fitira halittar da Allah ya kage ka, baka sha mata giya ba, baka gauraya ta da wani abu ba, ta isa ta nuna maka abin da wasu masu mulki suke ba daidai ba ne, ko ba addini wala ko ba doka. Haka kawai yanzu in ka tsare wani, inda yana cikin hankalinsa ba mahaukaci ba ne, ya san abin da ake ba daidai ba ne. Yace fitira ingantacciya khilafu zalika, tana da sabanin wannan. Waja'atir rusulul kiram, manzanni masu girman daraja, min awwalihim ila akhirihim, na daga farkon su da ƙarshen su sun zo musu bin nahayi, da halin irin abin da suke min zalik, kama ja'a fi sahih Muslim, kamar yadda zo a cikin sahih Muslim. Yaqulu ta'ala, Allah yana faɗi cikin hadisul qudusi, inni khalaqtu ibadi hunafa, ya ce na halicci bayina akan ɗabi'a mai kyau, akan ɗabi'a ta addini. Faja'atuhum shayatin, sai shaytane suka zo musu, fajtalathum an dinihim, suka karkatar da su daga kan addininsu. Wannan kuma haka yake faruwa. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, ta haramta musu abin da ni na halatta a kansu. Wannan haka suke shaidanu masu mulki, za ka ga kawai abin da boka ya bashi shawara shi yake. Duk gari fa akwai malamai, akwai manya, akwai cikakkun yan boko, akwai suwane ne, amma sai ga wallahi sai ga gwamna ya tsuguna a gaban boka, sai abin da boka ya gaya masa shi zai zo ya aiwatar akan al'umma. Ina hankali anan? Ana samun irin wannan, sai ga kawai in kai kaza ne mulkin ka zai dore, in kai kaza zai dora shi akan wannan hanyar. Duk ma'abota ilimi da ka sani ba zai ba su shawara ba, ba zai karɓi shawarar su ba. Wannan abin da aka faɗa shi zai tafi akai. Shi yasa Allah ya ce na halicce su da hankali, amma wallahi shedane suka karkatar da su, sai suka ɗauko abin da ba shi kenan ba suka ɗora su akai, suka halatta musu ma abin da ni na haramta, sannan suka haramta musu kuma abin da na halatta shi. Don haka tafiyar take. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi cikin wannan ayoyin, wa ma wajadna li aksarihim min ahad. Muna da ɗan sauran lokaci ko?
Fa fi sahihaini, ya zo a cikin sahihaini na Imam al-Bukhari da Muslim, ya ce kullu mauludun yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Kowane mutum mun halicce shi akwai ɗabi'a ta addini tattare da shi, illa iyaka dai ko iyayensa su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko kuma ba Majusi. Saboda yana maganar fitra ta hankali ba za ta yarda da abin da ake aiwatarwa a ce a matsayin hankali ba. Ai halitta ta wadda take kubutacciya, babu tsarmin wani abu a ciki, za ta iya gaya maka abin da ya kamata, tunda ai cikin mutane ka tashi. Ta yaya mutum an haife ka a cikin mutane, kuma duk mutanen nan da su ka rayu, wasu ma tare kuka yi makaranta, tare kuka yi firamare, tare kuka yi komai, amma yanzu duk ka mai da su kowa ba shi da hankali, shi kai kaɗai ne sai ka zama mai hankali, kuma kai a cikin su ka taso sama da shekara 40, duk abin da kuke yi tare da su ba ka yarda cewa yanzu kawai saboda an baka mulki sai ya zamanto duk waɗannan wai baka jin maganar kowa sai abin da ka sa a gabanka. Wannan fitirar ba za a yarda da ita cewa a cikin hankali ake yin ta ba. Akwai abin da ya juyar da shi daga asalin yadda yake da. Shine malam yake kawo cewa shedan ne yake juyar da mutane akan wani wato abu na daban. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu ma aiko ba tun kafin kai ya Muhammad na daga manzanni, face sai mun yi wahayi na cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai ni, in ji Allah, fa'buduni, ku bautata mini. Saboda haka yana nuna lalle ne abin da mutane suke tafiya a kai su koma su sake tunani na bin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ya halicci kowa, ya kage shi ne saboda me? Saboda ya bauta masa. Ya faɗa wata ayar yana cewa wato misalin waɗanda na aiko su tun kafin kai na daga manzanni, was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna wato aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ka tambayi waɗanda muka aiko tun kafin kai daga cikin manzanni, shin kan mun sanya wani kuma bayan Allah wanda za a bauta masa? To me yasa in Allah ya ce ga abin da za a yi ba za a yi ba? Allah shine mafi sanin maslahar ɗan adam, shi ya san abin da zai kyautata ɗan adam. Ina ganin ko mota da wanda ya kera ta shi ne ya san in ka zuba mata bakin mai za ta yi kyau, shi ne ya san in ka sa mata ruwa ba za ta yi kyau ba, shi ne yake ba da ka'idojin abin da zai sa a yi maintaining ɗin motar kuma ka daɗe kana moranta ka amfana da ita. Ta yaya wanda ya yi ɗan adam shi ne Allah a ce shi Allah bai san maslahar ɗan adam ba, sai ɗan adam ne zai iya sanin maslahar kansa? Ai yayi wauta. Dan haka shi yasa Allah ya ce ba mu aiko ba, kama tambaya duk alƙaryoyi, ba mu sa wani koma bayan Allah ba ya zamanto abin bauta, sai dai a bauta ma Allah, saboda anan ne maslahar al'umma take. A bauta ma Allah, anan maslaha take. A wata ayar yana cewa walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Lokaci yayi. So Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗannan ayoyin duk suna nuna ba wanda za a bauta ma da gaskiya sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl, zamanto suna yin imani ba da abin da ya zamanto cewa ba su yi imani da shi ba tun kafin wannan lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fama wajadna li aksarihim min ahad wa in wajadna aksarahum lafasiqin. Ba mu same su suna da cika alkawari ba, mafi yawa mun same su kawai fasikai ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama da wannan labarbarun alkariya. Abinda zai dora akai shine bayan waɗannan abubuwa na mutanen Nuhu da aka gama, da mutanen Hudu da aka gama, da mutanen Salihu da aka gama, da mutanen Lut da aka gama, da kuma mutanen Annabi Shu'aibu, annabawa biyar kenan, ko alƙaryoyi ba ko kuma gwamnatoci biyar. To Allah da ya gama da su can wani lokaci bayan an halakar da su, duniya ta sake ɓaci, ta ɓaci gaba ɗaya, ta koma gidanta na jiya. Zalunci da babakere Da halakar da mutane da zubar da jini da duk abin da ka sani waɗanda su Annabi Nuhu suka yi na gyara ƙasa, na su Salihu da suka yi, na Hudu da suka yi, duk yanzu ya lalace, komai ya tafi. Duniya ta sake rikicewa, ta koma gidan jiya, banda barna ba abin da yake faruwa a cikinta. To Allah ya ce sannan sai na turo Annabi Musa. To yanzu gobe kissar da za mu tashi kenan. Allah ya turo Annabi Musa zai zo ya gyara duniya, kuma zai gamu da tsagera. Tsagera cikin masu mulkin duniya shine Fir'auna. Wannan shine kissar da za mu tattauna a gobe kenan. Za mu ga tsageranci da kuma annabci ya za su kare. Allah kai mu gobe insha Allah za mu dora. Muna tawassuli da wannan zama, muna roƙon Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya tsarki, ya Allah, ka ɗauke mana wannan annoba. Ubangiji, ka ɗauke mana wannan annoba, ya Allah. Waɗanda suka mutu a cikin muminai, Allah ka karɓi shahadarsu. Allah ka tsare mana, Allah ka dawo da mu cikin masallatai yanka, ya Allah, mu zamanto muna sallah, muna tarawih, muna karatun Alqur'ani. Ubangiji, ka janye wannan fitina a duk duniya gaba ɗaya. Ya Allah, ka ɗauke ta kamar da bayinka cikin ɗakunanka, ya Allah, su bauta ma. Waɗanda suka rasa, Allah ka ba su. Masu rayuwa cikin tsanani, Allah ka sauƙaƙa musu. Waɗanda suka rasa abinci, Allah Ubangiji ka ba su. Waɗanda ba su da shi ka musu. Masu lafiya ka ƙara musu. Marasa lafiya, Allah ka warkar da su, ya Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.